La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna. Ki tuna da alƙawarin mumin ya akan so da ƙauna ki duba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. A ranar Sajiya Sa'a ba su samu zuwa gidan su Jidda ba sakamakon tana cikin bacin ran rashin gaya mata abin da ke faruwa da Lariya ba ta yi ba. Shi yasa ko waya da tace za ta turo kuɗi a siya wa Jiddan, Lariya ta hana. Ta kawo mata excuse ɗin cewa ta bari sai ta dawo. Wai har yanzu Jidda yarinya ce. Ko waya sau biyu suka taɓa yi da ita a lokacin ta zo tariyar sabon gidan ita Lariyan, abin da yasa bata mai da hankali ba saboda tana can tana ƙoƙarin tattara dukiyarta waje ɗaya ta dawo gida, shi yasa bata mai da hankalinta akan lamarin ba, ballantana har ta fahimci akwai matsala. Sai washe gari ranar Talata tun wajen ƙarfe 11 na safe Hajiya Sa'a ta biya ta gidan Lariya ta ɗauke ta a cikin bakar jip ɗinta saboda ba za ta iya gane gidan ba. Gaskiya rabanta da cikin gari tun ranar da Usman direba ya sake ta, rabon da kafarta ta taka babban dodo tun tana yaye Jidda bayan an maido ta ta buƙawar ta suka tafi Saudiya. Da suka shiga unguwar, Hajiya Sa'a ta ga canje-canje da dama na gidajen zamani da kuma ci gaban rayuwa. Ta ce wa Lariya idan ita kaɗai ce ba za ta iya gane ko ina ba. Bata gama mamaki ba sai da Lariya ta nuna mata gidan, ta bi shi da kallo. A cikin ranta tana faɗin an samu canji domin Abdullahi ya gyara gidansu sosai, ba ma samfurin ginin baya ba ne, wannan na zamani ne. Siririn gilashin fuskarta ta zare tana bin gidan da kallo ta madubin motarta. Cikin mamaki ta ce, "Lariya, gidan nan ya sauya min sosai, idan ni kaɗai na zo ai ba zan iya ganewa ba." Hajiya Lariya ta ce, "Eh, gaskiya kam yaya, ai shekarun fa suna da yawa, ba gidan ba duka anguwar ma an samu sauyi. An samu sauyin yanayi, ballantana ma gidan. Gaskiya ko bayan rasuwar mai gidan bai lalace ba. 'Ya'yan nasa a tsaye suke akan gidan sosai." Kai kawai Sa'a ta gyaɗa kafin ta ce daidai. Kai kawai Sa'a ta kaɗa kafin ta daidaita fakin a ƙofar gidan sa Abdullahi. Firfitowa suka yi lokaci ɗaya. Hajiya Sa'a na gyara zaman mayafin kanta. Tana sanye ne da wani leshi mai uban sun kyau da tsada, ta saka mayafi har kanta sai wani takalmi mai tudu. Hannayenta suna sanye da zabban zinare har da wuyanta da kuma arwaro. Fuskarta kuma tana sanye ne da wani glass ɗan ƙarami mai ƙara ƙarfin gani ne ko kuwa na gayu ne oho. Sai ƙaramar jakarta mai kama da AirPods da ke riƙe a hannunta, wanda wayar ta ke ciki, sai ki ɗin motar ta makale a yatsanta na hagu. Area ɗin take bi da kallo, ba yalwar mutane saboda safiya ce, ma'aikata duk sun tafi aiki, yara ko suna makaranta, magidanta kuma sun fita neman abin bawa iyalai. Hajiya Sa'a ba fara bace amma tana da kyau daidai misali, yar kimanin shekaru 46 ce a duniya. Kallo ɗaya zaka yi mata ka fahimci ta goge a duniyanci da kuma bariki. Idanuwanta suna buɗe ne sosai, daga ganinta zaka san ta yi shige-shige sosai domin hancinta yana ɗauke ne da huji. Sai bakinta da ke jere da haƙoran maka har guda biyu. Ita kanta Hajiya Lariyan shigar alfarma ta yi sosai, idan ka gansu zaka fahimci yaya da ƙanwa ne saboda suna tsantsar kama da juna. Mama na cikin ɗaki tunda ta gama sallar walaha ta zauna tana addu'o'inta bata tashi ba. Gidan babu kowa daga ita sai Jidda sai Awwal da ke ɗakin sa yana barcin asara. Mama ta yi tashin duniyan nan ya tashi tafi shago tunda yau ba za shi makaranta ba, amma ya ki fitowa, ko karyawa bai yi ba, sai kawai ta fita batunsa. Mariya kuma ta tafi asibiti tun safe inda aka tura ta. Jidda na tsakar gida tana wanke 'yan kwanukan da suka bata da kayan karin safe, ta ji sallama kamar daga sama. Da farko bata ji ba sai da Hajiya Lariya ta ɗaga murya ta ƙara maimaita sallamar. Daga saman 'yar kujerar tsakar gidan da take kai sai kawai ta ci karo da Lariya. Baki ta buɗe har da hanci tana binta da kallo. Cikin kasaitaccen murmushi Hajiya Lariya ta ce, "Jidda." Da sauri Jidda ta miƙe tana faɗin, "La, Anti Lariya ke ce?" Ta faɗa cikin murna tana rufe bakinta kafin ta zura da gudu ta faɗa jikinta. Tana murnar ganin nata. Hajiya Sa'ada ke bayan Lariya hawaye ne suka cika kwarmin idanuwanta na ganin tilai yar tata wacce rabanta da ita tun tana shekaru 2 da wani abu a duniya. Jidda da ke rungume da Lariya idanuwanta suka kai ga Hajiya Sa'ada ke bayanta tana bin su da kallon sha'awa. Da sauri Jidda ta saki Hajiya Lariya ta matsa gaba tana kallon Hajiya Sa'a cikin bugawar zuciya. Idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa, kamar mamunta take gani wacce bata taɓa ganin ta ba sai dai a hoto. Lariya ce ta ga yadda suke kallon juna dukkaninsu yasa ta riƙe wa Jidda hannu ta Ta ja ta har gaban Hajiya Sa'a, ta ɗauki hannuwansu ta haɗe waje ɗaya tana faɗin, "Jidda, kin gane ta?" Bakin Jidda ne ya kasa magana, kawai sai hawaye ya zubo mata. Hajiya Sa'a ta kasa haƙuri, kawai sai ta jawo Jidda jikinta ta rungume tana faɗin, "Kin gane na Hauwa'u? Ni ce mahaifiyarki, ni ce ummanki," ta faɗa cikin wani matsanancin kuka. Ita ma Jidda rungume ta ta yi lokaci ɗaya ta fashe da kuka. Cikin shashshekar murya take faɗin, "Momina." Mama da ke ɗaki ta ji kamar magana sama-sama da kuma kuka. Ko hijabin jikinta bata cire ba, ta fito tsakar gidan tana kiran Jidda. Sai kuma ta yi turas ganin Jidda rungume jikin wata mata, dukkaninsu kuma suna kuka. Cikin mamaki ta tako gaban tana faɗin, "Subhanallah, Jidda, lafiya kuwa? Wace ce wannan?" Hajiya Lariya ta waigo suka haɗa ido. Cikin mamaki mama ta ce, "A'a, Hajiya Lariya ce?" Lariya ta yi murmushi tana faɗin, "Eh, mu ne Karima," ta faɗa tana kallon Jidda da Sa'a wanda suka saki juna suna kuma bin juna da kallo cikin shauƙi da soyayyar uwa da ɗarta. Mama ta bi su da kallo cikin mamaki kafin ta samu zarafin magana. Hajiya Lariya ta ce, "Karima, kin gane wace ce wannan kuwa?" Mama ta bi Hajiya Sa'a da kallon mamaki, wacce ta ƙara rungume Jidda kamar ta maida ta ciki saboda so da ƙauna. Cikin girgiza kai ta ce, "Ban gane ta ba gaskiya," ta faɗa tana ƙara kallon Hajiya Sa'ar, tana so ta tuna inda ta san fuskarta, amma sam ta kasa tunawa da Hajiya Sa'a. Hajiya Sa'a ce da kanta ta ɗago Jidda daga jikinta ta kalli mama tana faɗin, "Karima, baki gane ni ba ko? Sa'adatu ce, mahaifiyar Hauwa'u." Ido mama ta zaro kafin ta ce, "Sa'a, ke ce haka? Ikon Allah, ba shakka sai yanzu ne na gane ki. Ina ta kallon ki a raina ina cewa kamar Sa'a kamar ba ita ba." Hajiya Sa'a ta yi murmushi tana faɗin, "Ni ce Karima, ai shekarun da yawa ne." Mama ta ce, "Duk da haka dai kin canja Sa'a, kin ƙara ƙiba kamar ba ke ba wallahi. Ku shigo ciki kwa tsaya daga waje, ke Jidda shigo da su ciki mana. Tsiyata da ke wauta wani zubin," ta faɗa tana wucewa ɗaki. Da sauri Hajiya Sa'a ta yi murmushi tana riko hannun Jidda wacce bakinta ya ƙi rufuwa saboda murna, gefe ɗaya kuma hawaye duk ya gama wanke mata fuska. Ɗakin suka shiga suka samu waje suka zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Jidda na nike da Hajiya Sa'a kamar za ta koma cikinta, sai kallonta take yi tana jin wani farin ciki a ranta na yau ga ta ga mahaifiyarta wacce ta haife ta. Mama kuma kicin ta koma ta ɗauko musu ruwa da lemo ta sako a cikin wani babban faranti ta haɗo da kofuna ta zo ta kawo musu, kana ta zauna suka fara gaisawa. Mama ta ce, "Ikon Allah Sa'a, yaushe a gari? Tun lokacin da aka ce kin tafi Saudiya." Hajiya Sa'a ta ce, "Eh wallahi last week na dawo. Abubuwa ne suka yi mun yawa yasa ban dawo ba sai yanzu." Mama ta ce, "Ikon Allah, ai kin sha Saudiya kam wajen shekaru 20 fa." Mama ta ce, "Gaskiya kam bayan tafiya ta ne na ji rasuwar mahaifin su Hauwa'u. Ya haƙuri Karima?" Mama ta ce, "Ke dai bari, haƙuri sai godiya. Kafin rasuwar tasa har gidanku ya je neman ki aka ce kin tafi Saudiya." Hajiya Sa'a ta ce, "Eh wallahi haka Lariya take faɗa min. Allah ya ji kansa da rahama, ya kuma yaran? Yaran da ya bari su su nawa ne ma?" Mama ta ce, "Amin amin, su su shida ne, ga su nan duk sun girma." Hajiya Sa'a ta ce, "Allah sarki, Allah ya baki ladan riƙon su ke ma." Mama ta ce, "Amin, ai babu komai. Ku sha ruwa mana Lariya." Hajiya Lariya ta murmusa ta ɗauko kofi ta tsiyaye ruwan ta sha kaɗan ta aje. Mama kuwa sai kallon Hajiya Sa'a take cike da mamaki da ganin ta yadda ta canja, daga gani kuɗi sun zauna mata. Cikin sakin fuska mama ta ce, "Kin dawo gaba ɗaya ne ko ko zaki koma can Sa'a? Kamar na ji an ce kin yi aure a can ne ko Lariya, ke ma haka kika faɗa min ko?" Hajiya Lariya ta ce, "Eh, ta yi aure a can, mijin nata amma ya rasu shine ta dawo gida gaba ɗaya." Mama ta ce, "Ayya, Allah sarki, Allah ya ji kansa da gafara. Kin dawo kenan gaba ɗaya? Da yaranki kika dawo ko kuwa suna can wajen dangin ubansu?" Hajiya Sa'a ta yi dariya tana faɗin, "A'a, ai ban haihu ba." Zaro ido mama ta yi tana faɗin, "Baki haihu ba? Kai Sa'a, ko dai kin tsai da haihuwa ne?" Hajiya Sa'a ta ce, "A'a, kawai dai Allah ne bai kawo ba," ta faɗa tana dariya. Mama ta ce, "Kuma fa haka ne, komai dama na Allah ne. Ki ce sai Jidda kaɗai ita ta fara kuma auta, dama ga Jidda da son jiki, yau dai an ga mama an manta da ni," ta faɗa tana kallon Jidda wacce ta yi dariya ta sinne jikin Hajiya Sa'a. Lariya ce ta ce, "Haba dai, ai ko ta ganta ke uwarta ce mama har abada." Hajiya Sa'a ta karɓe da faɗin, "Sosai ma kuwa, wanda zai riƙe maka yaron ka tun yana ƙarami ai abin ka gode masa ne. An gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Mama ta ce, "Babu komai wallahi, ai ni nawa kawai kulawa da su ne, duk wani ɗawainiyar su yayan su ne ke yi, ci da shan su da kuma makarantar su, tarbiyyar su da kuma kula da komai namu wallahi shine. Tunda yaron nan ya kawo ƙarfi yake wahala da mu, sai dai kawai mu yi fatan Allah ya biya shi, ga tamu lalurar ga ta iyalansa, amma bai taɓa Gazawa ba. Hajiya Sa'a ta ce, "Allah sarki, Allah ya biya shi. Ban gane yayan nasu bane, shine babban su ko?" Mama ta ce, "Eh, ba za ki gane shi ba gaskiya, domin sai bayan barin ki gidansu ne marigayi ya karɓo shi. Yaron wajen Hajara ce ai ta Gusau, matarsa ta farko." Hajiya Sa'a ta ce, "Oh Allah sarki, na ji labarin ta kuwa." Mama ta ce, "Wallahi kuwa shine komai namu. Shi yasa lokacin da Lariya ta kawo wa Jidda sako ta ce wai in ji ki, ta ga na maido mata. Wallahi shine yace ba za a karɓa ba, kuma na san ta gaya miki ko?" Hajiya Sa'a za ta yi magana kenan Awwal ya buɗe labulen ɗakin ya shigo yana mutsutsuke ido. Dukkaninsu suka ɗago suna kallon sa. Mama ta kalle shi tana faɗin, "A kwana a hantse sai ɗan hutu, sai yanzu aka tashi kenan Alhaji Awwal." Dariya ce ta kama Awwal, ya sosa kansa yana faɗin, "Kai mama, ban fa wani daɗe ina barci ba, kuma yaushe ma nake samun lokacin barcin idan ba yau ba?" Mama ta harare shi tana faɗin, "Kana fa samu, baka ga baki ba ne? Mahaifiyar Jidda ce da ƙanwarta." Sai lokacin ya ɗago yana kallon su cikin mamaki. Gaishe su yayi, suka amsa suna kallon sa. Jidda ya kalla yana wani taɓe baki kafin ya ce, "Jita kamar wata ƙaramar yarinya, sai wani shagwaba take yi." Baki ta tura tana kallon mama ta ce, "Mama, kin gan shi ko?" Mama ta ce, "Rabu da shi, babban banza kawai, dole ki yi shagwaba, ga kyauta ga ki kuma mai uwaye har biyu." Hajiya Lariya ta yi dariya tana faɗin, "Ai kuwa dai ita 'yar gata ce gaba da baya." Awal ya kaɗa kai yana faɗin, "'Yar gata koko shagwababbiya, duk mama ta ɓata yarinyar nan da son jiki wallahi. Ni malama ki fito ki bani abun kari na." Mama ta ce, "A'a, tana gaisawa da mamarta. Yau dai sai dai ka yi wa kanka, kai ma ka ji abin da ake maka kana yi wa mutane faɗa." Baki ya buɗe zai yi magana, mama ta ce, "Ka wuce ka je yana kicin ka ɗauka." Ba shi da yadda zai yi ya fice yana kunkuni. Jidda kuma sai dariya take tana faɗin, "Mama, kin gano yaya Awwal ko? Baya son aiki wallahi," ta faɗa tana dariya. Mama na taya ta tana faɗin, "Kyale shi dai, yau dai ya ji abin da ake ji." Hajiya Sa'ako sai kallon Jidda take cikin sha'awa da ƙauna mai tsanani. Kafin mama ta ce, "Ina jin ki Sa'a, sha'anin Awwal da Jidda kullum cikin saka ni magana suke yi. Dan ma Mariya tana asibiti ne." Hajiya Sa'a ta ce, "Allah sarki, ai dama haka ne, shine yayan nasu?" Mama ta ce, "A'a, Awwal na huɗu ne, Abdullahi shine babban su, sai Zannira, sai Subai'atu, sai shi Awwal ɗin, sai Mariya, sai kuma Jidda ta ƙarshe. Subai'atu da Zannira sun yi aure." Hajiya Lariya ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya su." Suka amsa da amin. Kafin Hajiya Sa'a ta gyara zama tana faɗin, "Wallahi Karima, tun ina Saudiya Lariya bata faɗa min komai ba, sai da na dawo ta yi min bayani. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ai ni mahaifiyar Jidda ce, ba wata bare ba ce. Bai kamata ko ba ni ba idan wani daga cikin dangina ya kawo abu aka ce a bawa Jidda, ni a gani na ai ba laifi bane." Mama ta ce, "Haka ne, amma ba laifi na bane. Abdullahi yana da wani irin hali wanda sai mu da muka san shi, ba zai taɓa karɓar komai daga gare ki ba, saboda yana ganin kamar uba yake a gare ta, shi zai iya yi mata komai kuma haƙƙinsa ne." Hajiya Sa'a ta ce, "Ban ƙi ta taki ba Karima, amma sai a ce ni mahaifiyarta ba zan yi wa 'yata abu ba? To menene amfanin kuɗi na in har yana tunanin shekarun baya ne bana ƙasar ina Saudiya, kuma mahaifinta shine ya karɓe ta ya kawo ta wajenki domin ki riƙe ta. Ina ganin domin na aiko wa da Hauwa'u wani abu daga wajena bai kamata ya zama laifi ba." Mama ta ce, "To ni dai kam ban san me zan ce miki ba, sai dai ki yi haƙuri, ki bari sai kun haɗu da shi Abdullahi, idan kika yi masa bayani kila zai yarda da zancen naki." Hajiya Sa'a ta ce, "Ba komai, dama ina son ganin sa, ina son Jidda za ta dawo hannuna, tunda yanzu na dawo ina zaune a cikin gari kuma na yi gidana babu kowa tare da ni sai 'yan aiki. Tunda Lariya ta ce min Jiddan ta yi kandi, zan ɗauke ta ta koma hannuna na saka ta a makaranta domin ina so ta yi karatu mai zurfi insha Allahu." Mama ta riƙe baki tana faɗin, "Tofa babban magana, wallahi bani da ikon baki Jidda Sa'a, magana tana wajen yayansu tunda shine kamar ubansu. Sai dai ki dawo gobe idan Allah ya kai mu. Alabashi sai na kira shi a waya na faɗa masa zuwanki." Hajiya Sa'a ta ce, "Ba zan iya ganin sa a yanzu ba?" Mama ta ce, "Gaskiya ba ma ya gida yanzu, yana wajen aiki, kuma ba ma a nan anguwar yake zaune ba, yana zaune da matarsa ne a nan tukur-tukur. Kuma ko na yi masa waya ba zai zo yanzu ba sai zuwa dare idan ya taso daga wajen aiki." Hajiya Lariya ta ce, "To yaya, in haka ne sai ki tafi da Jiddan ta yi miki koda sati ɗaya ne, idan kin dawo da ita sai ku yi magana kafin lokacin, ai na san zai ji saƙonki ko?" Hajiya ta ce, "Shikenan yayi Karima, zan tafi da Jidda ta yi min sati ɗaya, ke kuma sai ki fara yi masa magana kafin na zo na gan shi mu tattauna." Mama ta yi shiru kafin ta ce, "Duk da haka akwai matsala, baya barin su fita ko ina, ko wani waje ne ya kama sai sun tafi, to fa sai na kira shi na gaya masa. Yanzu kuma ina jin tsoron ki tafi da ita idan ya zo gidan nan bata nan." Hajiya Sa'a ta ce, "To fa yanzu yaya kenan? Gaskiya ina son tafiya da Jidda." Mama ta ce, "Ni ma ba zan hana ki tafiya da ita ba saboda ke mahaifiyarta ce, kina da iko a kanta, amma dai bari na zo." Ta faɗa lokaci ɗaya tana tashi da fita daga ɗakin. Awal ta leƙa ta samu yana karyawa. Cikin sauri mama ta ce, Awal, leƙa min gidan Inna Abu ka gani ko baban ku wadana gida, ka ce dan Allah ya leƙo. Awal ya ɗago yana faɗin, "Mama, lafiya kuwa?" Mama ta ce, "Mahaifiyar Jidda ce ke son tafiya da ita, kuma kaga Abdullahi baya nan, gara in baban ku wada ya zo sun yi magana ta tafi da ita, ko da yayanku ya zo ba zai yi faɗa ba." Miƙewa Awal yayi yana faɗin, "Wai gaba ɗaya za ta tafi da ita?" Mama ta ce, "Eh, haka take so, yanzu dai kafin nan za ta je ta yi mata koda sati ɗaya ne." Awal ya ce, "Kata'i, ai koya Abdullahi ba zai bari ba. Mama, kar fa ki fara wannan maganar." Mama ta ce, "Dama mana wa ya aike ni? Na ce ta same shi da kanta su yi magana. Maza leƙa min ka gani." Da to ya amsa ya saka rigarsa ya fice daga gidan. Kana mama ta koma ɗakin tana faɗin, "Ku ɗan yi haƙuri, na aika a kira abokin babansu, idan ya zo kuka yi magana, idan yayan nasu ya zo ko da kin tafi da ita ba zai yi faɗa ba." Hajiya Sa'a ta ce, "Allah sarki, Alhaji Wada mijin Abu yana nan dama?" Mama ta ce, "Yana nan wallahi, ashe kin san shi ko?" Hajiya Sa'a ta ce, "Eh mana, tare da shi aka yi neman aure na mana, ko zama na nan ai tare na gansu." Mama ta ce, "An yi haka kuwa, ai kuwa yana nan wallahi, shine a matsayin ubansu bayan Abdullahi." Hajiya Sa'a ta ce, "Allah sarki, ya riƙe zumuncin. Ina Habiba kuwa?" Mama ta ce, "Habiba tana nan tana ɗan ja, kwanaki ma ta aurar da autarta Madina." Hajiya Sa'a ta ce, "Kai, shekaru sun ja, Allah ya sanya alkhairi." Suka amsa da amin. Daidai lokacin suka ji sallamar Baba Wada, mama ta amsa daga ɗakin ta fito tana ba shi izinin shigowa. Bayan ya shigo sun gaisa ta yi masa bayani. Cikin mamaki ya ce, "Sa'a da kanta, ikon Allah. Ta dawo daga Saudiyar ne?" Mama ta ce, "Eh, tana ma ciki, ka shiga ku gaisa." Daga haka mama ta yi masa jagora zuwa cikin ɗakin. Yana shiga Hajiya Sa'ako ta shaida shi, shi ma cikin mamaki yake kallanta. Lokacin da ta gaishe shi ya riƙe baki yana faɗin, "Sa'a, ke ce haka? Lallai rayuwa, shekaru nawa rabona da ganinki tun barinki gidan abokina." Hajiya Sa'a ta ce, "Wallahi kuwa, ina Abu? Ya kwana da yawa, ya rayuwa da kuma yara?" Baba Wada ya ce, "Alhamdulillah, na ji saƙonki wajen Karima. A gaskiyar magana ki bar maganar ɗaukar Jidda ta koma hannunki tukunna. Zan yarje miki ki tafi da ita ku zauna da juna. Tunda tsakanin uwa da ya babu mai raba su, amma zancen ta koma wajenki da zama dindindin ba mai yiwuwa ba ne, tunda dai har tana da yaya wanda ke riƙe da ita. Ga Karima a matsayin mahaifiya take a gare ta, ta yaya zaki zo rana tsaka kuma ki ce zaki ɗauke ta ta koma wajenki? Kin ga hakan ba zai yiwu ba." Hajiya Sa'a ta ce, "Amma sai a yi la'akari da cewa ta daɗe ba ta hannuna, idan a baya bana ƙasar yanzu na dawo, ni dai a yi min alfarma Jidda ta zauna a wajena don Allah, ba zan raba ta da nan gidan ba domin har abada Karima mamarta ce." Baba Wada ya ce, "To ai wannan maganar ni ma ba tawa bace, ta Abdullahi ce, domin shine wakilin mahaifinsu ko? Saboda haka alfarma ɗaya zan miki, na yarje miki ki tafi da ita ta yi miki kwanaki 2. Idan Abdullahi ya zo ni zan yi masa magana da kaina, maganar kuma ki mai da Jidda hannunki ki bar ta a gefe, wannan ma wata magana ce ta daban." Hajiya Lariya za ta yi magana, Hajiya Sa'a ta hana ta, ta yi karabta ce, "Shikenan zan tafi da ita, amma maganar ɗauka ta koma wajena gaba ɗaya ban bar ta ba. Idan na sake dawowa zan yi magana da shi yayan nasu, na tabbatar zai fahimce ni." Baba Wada ya ce, "Babu komai, sai kin dawo ɗin sai ku yi magana da shi ɗin sai ki ji me zai ce. Ki Hawwa'u, ki shirya ki bi mahaifiyarki, idan Abdullahi ya zo zan yi masa bayani." Jin haka ya sa murna ta kama Jidda, ta miƙe tana murna ta shiga cikin ɗakin su domin ta haɗo kayanta. Mama ta bi ta da kallo tana dariya. Ƙaramar akwati Jidda ta ciko da kaya, ta ɗauko hijabinta ta fito. Mama ta riƙe baki tana faɗin, "O ni Jidda, ko kewata ma ba za ki yi ba sai murna kike yi za ki bi mamanki?" Jidda ta ji kunya sai ta faɗa jikin mama tana faɗin, "Allah mama zan yi kewarki da yaya Awwal da kuma Anti Mariya." Mama ta riƙe baki tana faɗin, "Ni ma zan yi kewarki autata, sai kin dawo ko?" Kai Jidda ta ɗaga mata tana mata murmushi. Baba Wada ko miƙewa yayi musu sallama ya fice daga gidan. Su ma Hajiya su ai miƙewa suka yi wa mama sallama. Jidda na ta rawar jiki. Hajiya Lariya ta ɗauki akwatin Jidda suka fita. Har wajen mama ta raka su. Awal yana ƙofar gida ya ga fitowarsu. Mamaki ne ya cika shi ganin yadda Jidda ke rawar jiki da murna. Bayan motar Hajiya Sa'a ta buɗe mata ta shiga, kayanta kuma aka saka a boot. Awal sai kallon Hajiya Sa'a yake yana ganin ta a wata 'yar duniya. Yana tunanin idan Jidda ta koma hannunta ai sai Allah. Sai ma da ya kalli Hajiya Sa'an ya gano inda Jidda ta gado rawar kai da rashin jin magana. Da za su tafi Jidda har tana wa Awal gwalo, kai kawai ya kauda a ransa yana faɗin, "Za ki ma dawo ne, domin na tabbatar idan ya Abdullahi ya bar ki kin daɗe to sati ɗaya ne." Yana ƙofar gidan har suka ɓace wa ganinsa, ya koma cikin gida yana wa Mama korafin barin Jidda da ta yi ta tafi. Da mama ta gaji ta ce ya ƙyale ta, ta ya za ta hana uwa tafiya da ‘yarta, ko shi Abdullahi bai isa ya hana ta ballanta na ita. Baba Wada kuma yana komawa gida ya labarta wa Inna Abu abin da ke faruwa. Baki ta riƙe tana faɗin, "Sa'a dai, Sa'a ta dawo ƙasar nan kenan." Baba Wada ya ce, "Ƙwarai, idan kika ganta ma ba za ki gane ta ba. Ta yi ƙiba, ta zama Hajiya Sa'a, ta canja, ta yi kuɗi sosai. Baki katuwar motar ta zo da shi ba." Inna Abu ta ce, "An ce wai aure ta yi a can, wasu kuma sun ce wai bata yi ba." Baba Wada ya ce, "Koma dai me ta yi babu ruwanki Abu, idan ta yi auren nema a can Allah na gani kuma ya shaida, idan bata yi ba ita ta sani. Ni dai na yi amfani da girma na na ba ta izinin tafiya da Hawwa'unta ta yi mata koda kwana 2 ne. Ko ma dai menene, mahaifiyarta ce, ita ce ta haife ta, kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanin ya da uwa." Inna Abu ta ce, "Yoni me na ce malam?" Baba Wada ya ce, "Eh, kafin ki ce din ne na tare ki, dan in ba za ka faɗa alkhairi ba gara kai shiru da bakinka." Yana faɗa ya shiru takalmansa ya fice daga gidan, ya bar Inna Abu tana mita ita kaɗai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.